Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu a yau zan nuna muku yadda ake amsa wannan receiving mission da wannan abu da ake kira Uwork. Shi wani sabon kamfani ne da yake biyan mutane ta hanyar yi musu talla. Za ku riƙa musu posting a Facebook ko a misali Instagram, za su biya mutum. Misali ga application ɗin nan. Ga shi nan Uwork. Wannan application ɗin. Bara mu shiga cikin shi. Yawwa, idan ka shigo ciki ya buɗe maka, mai yiwuwa za ka riƙa ganin talla a kan shi, ka cire ta. Suna ɗan yawan yin talla a kan shi. Sai ka dawo daidai nan, daga nan ƙasa inda aka sa me, daidai nan inda aka sa me nan za ka dawo. Za ka diba balance ɗinka ka ga yadda yake. Balance za ka diba kenan, da ka taɓa nan za ka gan shi. Ni yanzu ga balance ɗina nan. Nan balance ɗin sai ya kai $3 zai fita. $3 ne daidai adadin abin da za a cire. Nan kuma abin da na samu ne gabaki ɗaya ta hanyar inviting. Waɗansu sun biyo ta link ɗina, saboda idan ka yi posting link ɗin naka zai bayyana a can cikin Facebook. To in za ka anshi mission ɗin da za ka je ka yi receiving inda za ka yi musu posting, sai ka dawo daidai home, daidai nan home, ga nan daga nan ƙasa, ɓarin hannunka na hagu. To sai ka dawo ƙasa, ƙasa sosai, ka jawo kai ƙasa. Nan za ka zo ka taho ka yo ƙasa. Shi wannan da kaga an sa wannan B ɗin da 1, shi waɗanda suke upgrading ne, shine mutum abin da zai riƙa samu a kullum. Wannan kuma su ma waɗanda suka yi na biyu ne, waɗanda suka yi na uku shi ma ga ya can, su za su riƙa samun $5 ne da rabi. To misali yanzu nan idan ka zo nan ƙasa ka ga zero, duk wanda yake a zero ga wanda zai accepting nan, wannan receive nan zai receive, ga shi nan wanda yake zero ɗin nan shine wanda mutum zai receive. Sai ka danna receive. Bayan ka danna receive, abinda za ka zo ka yi nan, sai ka yi saving wannan hoton. Za su yi ma, sai ka danna nan ɓarin ka na hagu. In an ce ma receive, in ka taɓa daidai downloading nan za ka taɓa, ga nan har ya gama. To daidai nan dai mutum zai taɓa, ya hau. Sai kuma ka zo nan, ka zo ka copy wannan rubutun. Ga nan daidai nan inda aka ce copy text content, sai ka zo ka yi copy ɗin shi. Yawwa, bayan ka yi copy na wannan rubutu, abinda za ka yi, sai ka dawo nan daidai nan, sai ka sa receive, ka taɓa receive. Bayan ka taɓa receive, za ka dakata ya nuna maka cewa ya yi receive. To sai ka dawo baya, back. Yawwa, to sai ka tashi ka tafi cikin Facebook ɗinka, Facebook ɗin da za ka yi posting ɗin shi. Amma ka ga dama ga baki ɗaya ma ka gama receiving ɗinsa ka copy, amma hakan ka ga ba zai yiwu ba, dole sai dai ka yi da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Saboda za ka yi copy ɗin rubutun da za ka je ka yi posting. Shi yasa abun ba zai yiwu a ce ka yi shi gabaki ɗaya a lokaci ɗaya ba. In kai copy rubutu biyu, kaga ɗaya zai bayyana. To da ka yi copy na guda ɗaya, sai ka dawo ka sake yin copy na ɗayan, sai ka yi posting ɗin shi. Shine abun zai ma daidai. A'a. Facebook ɗin ya ɗan tsaya, ya ƙi buɗewa ne. Bara mu gani yanzu ko ya wuce. Yawwa, bayan ka zo inda za ka yi posting ɗin shi, sai ka dawo ka taɓa nan. Wato hoton da aka ɗauko bai ba, to ko da baka ga hoton ba, kawai ka zo nan daidai inda za ka taɓa nan gurin da za ka yi posting, sai ka yi paste, ka ga ya hau. Za ka iya ka yi tagging ɗin abokanka. Kawai sai ka abun nan, ka je ka posting ɗin shi. Ga nan zai wuce. Yawwa, ga shi nan. Kun gani? Ga nan an yi posting ɗin shi. To, sai ka zo ka yi screenshot. Bayan ka yi screenshot ɗin shi haka, sai ka je ka koma cikin wannan application ɗin naka mai suna Uwork ɗin. Aikin nashi gaskiya yana da ɗan wahala saboda ba su sauƙaƙe mishi ba, amma da kamata ya ce ta cikin mutum zai yi komai ya wuce har posting ɗin shi da zuwa abin nan. Sai ka dawo nan inda za ka ɗora wannan abu da ka yo screenshot. Nan daidai nan inda aka sa my task ɗin nan, my task, shi za ka zo ka taɓa. Ok, bai riga ya hau nan ba. Amma in dai ka zo nan gurin, za ka ga inda za ka ɗora shi wanda ka yo screenshot. Daidai nan gurin, nan za ka gan shi. Bara mu sake receiving wani. A bara mu ga ba na ɗazu ba ne. Ina tunanin wannan na ɗazu ne. Yawwa, sai ka copy text. Kaga wancan ya fita. Wancan copy da kai, sai ka yi saving ɗin hoto. Sai ka sa receive. Yawwa, to ga nan task received successful. Wancan bai receiving ba, wannan da muka yi da ɗazu, saboda matsalar network. Yawwa, shi ma ya yi receiving.
Bara mu gani ko ya hawo nan tunda mun yi receiving ɗin shi. Bara mu duba my task ɗin. Yawwa, to gashi nan ya hau. Ga nan ya ce not finish. Daga nan sama ya ce not finish. Sai mu ɗora wancan na ɗazu ɗin wanda muka yi posting ɗin shi. Sai ka dawo daidai nan inda aka sa submit to submit nan. Sai ka zo daidai nan ka taɓa daidai inda hoton nan alamar hoto yake. Sai ka gano hoton. Screenshot ɗin da kai shi za ka zo ka ɗora. Shi ne wannan screenshot ɗin da muka yi. Shi ake so ka zo ka ɗora a nan gurin. Ka bar shi ya gama uploading saboda sai sun duba, in suka duba shine za su biya ka su sama kuɗinka a cikin wallet ɗinka na wannan application ɗin. Ya ce upload success. Sai ka sa submit. Yawwa, to ga nan ya yi submitted. Ga nan ya ce pending. To yanzu shi wannan saboda ba mu je mun yi posting ɗin shi ba, ba dama mu ɗora, sai mun yi posting sannan sai a zo kuma a yi screenshot, sai a ɗora screenshot ɗin a daidai nan. Yawwa, bara mu ga hoton da muka ɗauko na ɗazu. Ina tunanin yanzu ya hau saboda wancan na ɗazu bai downloading ba. Wannan ma bai riga ya hau ba. Amma za a iya yin posting ɗin haka nan ma ba tare da hoton ba. Lafiya lau ne. Sai mu zo daidai nan. Yawwa, sai ka zo ka sa tambarin abokai. Ka tag, tag. Yawwa, sai ka zo ka yi posting ɗin shi. In kana so ma wasu su ƙara gani da yawa, za ka iya ka yi sharing ɗin link ɗinka zuwa group. Misali zuwa group haka za ka iya posta, amma kada ka cika yi a cikin group da ya wuce kamar guda biyar zuwa bakwai. Saboda in suka ka cika yin posting kana ta sharing, za su iya ba wannan ɗinka matsala, Facebook ɗinka za su iya rufe shi. Yawwa, to bara mu bar shi haka. To sai mu screenshot na wannan posting ɗin da muka yi. Sai mu dawo cikin new work ɗin namu, saboda ba mu sa shi ba, ai wancan muka sa na farko wanda aka yi posting. Yawwa, sai mu dawo daidai inda aka sa me ɗin nan. Yanzu nan duk gashi nan. Wannan da yake an yi receiving ɗin shi, kun ga alamun da ya nuna ko? Gashi nan ya nuna alamun fari, duka an yi receive. Sai ka dawo daidai me ɗin nan. Yawwa, sai ka zo daidai my task. Sai ka zo nan inda aka sa not finish, wanda ba a gama ba, sai ka taɓa nan daidai kan shi. Sai ka taɓa submit to submit. Sai ka taɓa daidai inda za ka ɗora hoton wannan screenshot ɗin da muka yi yanzu. Gashi nan gurin, shine nan. Yawwa, to ya hau, ya yi success. Sai ka zo ka taɓa submit. To shi kenan, yanzu ya yi submit, ya riga ya hau. Gashi nan yana pending. Yana gama pending nan za ka ga sun sa approve. An yi approving ɗin shi. Gashi nan wannan lokacin da yake ka san wani abu in mutum bai san yadda zai yi shi ba, abun yakan wahalar da mutum. Shi yasa nan wannan suka samu matsala guda biyun nan. Gashi da wannan da wannan, lokacin gaskiya ban san yadda zan yi shi ba. Shi yasa na yi ƙoƙarin in yi muku bidiyo akan ya kada mutum kuma ya gama ɓata lokacin shi akan abin ya zo ya ga ya sun ƙi biyan shi. Shi ne kawai. Don wannan kuɗin sai sun kai $3 za su fita.
$3 ne. Kuma ga nan saura kwana 2. Ban san dai da zai kasance ba dai, saboda gaskiya wancan da ya samu matsala na bayan, mai yiwuwa ya zamana kuɗin ba su kai adadin da za su fita ba. Amma insha Allahu in dai ya kai yanzu wannan da na yi yau, gashi nan wannan a nan guraren, in Allah ya kaimu gobe za ku ga ya koma $1, ya zama $1 kenan. Da yau in suka haɗa min da na yau zai zama $1. Nan ma mai yiwuwa ka ga ya ƙara matsawa na nan gurin total income ɗin nan, saboda waɗanda suka bi ta ƙarƙashina. To insha Allahu da wannan ne na zo ƙarshen wannan bidiyo, sai mu tara bidiyo na gaba. Kada ku manta da danna alamar subscribing da kuma alamar liking da kuma yin share a Facebook ko a WhatsApp, saboda waɗanda ba su san yadda za su yi aiki da shi ba su ga yadda za su yi aiki da wannan application mai suna Uwork. Sai Allah ya kai mu anjima. Insha Allahu zan ƙara yin wani bidiyo na Insme, shi ma duk kusan tafiyarsa ɗaya, amma wancan gaskiya ya fi sauƙi in Allah ya yarda. Yanzu bara in ɗora muku wannan, insha Allahu zuwa gaba sai ku tare mu bidiyo na gaba, za mu nuna muku yadda za ku yi withdraw in ba su ban matsala a wancan guda biyun ba da suka expire. To sai anjima.